شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 8 ga watan Rajab, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara 1442, kuma 20 daidai ga watan biyu shekara ta 2021. Allah ta'ala mai kowa mai komi ya dawo da mu, za mu ci gaba da karatu cikin wannan littafi Mi'ataini Su'al fil Aqida, tambayoyi guda 200 dangane da abin da ya shafi aƙidar musulunci na babban malami a Sheikh Hafiz bin Ahmad Ali Hakami, Allah ya masa rahama. A karatunmu da ya gabata muna magana ne akan Alƙur'ani mai girma. Mun ji me ma'anar imani da Alƙur'ani mai girma da kuma menene ma'anar riƙo da Alƙur'ani mai girma da kuma tsayuwa da hakkin Alƙur'ani mai girma, inda muka ji ba haddace shi ba kadai, ba kuma karanta shi ba kadai, a tadabburin ayoyinsa ma, da halarta abin da Ƙur'anin ya halasta, da haramta abin da Alƙur'anin ya haramta, da aiki da muhukaminsa, da imani da mutashabih ɗin shi, da kawar da dukkan wani shubaha da aka kawo a cikin Alƙur'ani nan. Ina jin wannan gabar muka kwana shine tambaya da amsa na 82 ko? Da fatan abin da muka faɗa na daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya gafarta mana, Allah ya ba mu ikon aiki da abin da muke faɗa da abin da ake faɗi mana. Mas'ala na 82, ma hukumu man qala bi khalqil Qur'an? 83 kenan ko? Eh. Menene hukuncin wanda yake maganar cewa Qur'ani halitta ne? Kun san wannan mas'ala ce da daɗɗiya tun zamanin magabata. Menene hukuncin wanda duk yake ganin cewa Ƙur'anin nan da muke karantawa halitta ne? Mala ya ce Alƙur'anu kalamullahi azza wa jalla. Shi fa Ƙur'anin nan maganar Allah ne mai girma da ɗaukaka, haƙiƙa. Haƙiƙa bi ma'ana tabbas, hurufuhu wa ma'anihi. Harfofin da ma'anonin duka daga Allah ne. Laisa kalamuhu al-huruf duna al-ma'ani. Maganar Allah ba wai ana maganar wai harfofin shine maganar Allah, ma'anar ba na Allah ba ne. Walal ma'ani dunal huruf. Kuma ba wai ana cewa ma'anan na Allah ne amma harfofin ba daga Allah ba ne. A'a, da harafin da ma'anar duka daga Allah ne. Maganar Allah ne ba halitta ba ne. Takallama Allahu bihi. Allah ta'ala ya magana da shi ƙaulan, zance magana, wa anzalahu ala nabiyyihi, kuma ya saukar da alƙur'anin ga annabinsa sallallahu alaihi wasallama wahayan, a matsayin wahayi ko ta hanyar wahayi.
Wa amana bihi almu'minuna haqqan, mummunai suka yi imani da Alƙur'ani da gaske. Fahuwa, saboda haka shi ƙur'anin nan, wa in khutta bil banani, ko da an sa hannu ko yatsu an rubuta shi, wa tuliya bil lisani, kuma an karanta shi da harshe, wa hufiza bil janani, kuma an haddace shi a ƙirji ko a zuci, wa sumi'a bil adani, kuma ana jin sa da kunni, wa absaratul aynani, idanu biyu suna iya ganin shi, la yakhrujuhu zalika an kaunihi kalamir rahmani. Wannan bai fidda shi a matsayin kasancewar shi maganar Allah mai rahama ba. Ina fata mun gani. Duk da gashi kana kallo an rubuta, ana faɗa da harshe, ko ido na gani, kunne na sauraro, baki na faɗa, har yanzu dai maganar Allah ne. Fal anamil, yatsun da aka yi amfani da su wajen rubuta Alƙur'ani, yatsun da aka yi amfani da shi wajen rubuta Alƙur'ani, wal midad, da tawadan da aka yi amfani da su wajen rubutun Alƙur'ani, wal aqlam, da alƙalman da aka yi amfani da su wajen rubuta Alƙur'ani, wal awraq, da fallayen da aka rubuta Alƙur'ani, su ɗin makhluqa. Ina ba da mun gani. Su ɗin halittu ne, Allah ta'ala ya halicce su. Shi ya halicci yatsa, shi ya halicci bakin, shi ya halicci tawadan, shi ya halicci alƙalamin, shi ya halicci takardan. Ina fata mun gani. Amma wal maktubu biha, ko abin da aka rubuta da alƙalamin, abin da aka yi amfani da yatsu aka rubuta, tawadan da aka yi rubutun da shi, fallan takardan da aka rubuta, kuga abin da aka rubuta a fallan takardan, shi ɗan abin da aka rubuta na ghairu makhluq, shi ba halitta ba ne. Wal alsin, harshen da ake amfani da shi idan ana karatun Alkur'ani, wal aswat, sauti ko kuma muryan da ake ji idan ana karatun Alkur'ani, makhluqa, su ma dukkanin su halittun Allah ne. Amma wal matluwu biha, ko abin da ake karantawa din, ala ikhtilafiha, kowane iri ne bisa sassaɓawan shi ma, ghairu makhluq, shi ɗin ba halittacce ba ne. Kun fahimci magana? Kun fahimci magana? Abin da aka yi amfani da su wajen rubutu ko karatu, duk waɗannan halitta ne. Amma abin da ake karantawa, me ake karanta? Ƙur'ani, shi ba halitta ba ne. Wasudur, ƙirazan da aka taskace Alƙur'ani a cikin shi, makhluqa, dukkanin su halittattu ne. Alma wal mahfuzu fiha, abin da aka taskace aka tsare a ƙirjin, shi ghairu makhluq, shi ba halittacce ba ne. Wal asma, ji, jin kunnuwa da ake sauraron Qur'ani da su, makhluqa, su ma halittu ne. Wal masmu, amma abin da ake ji na Alqur'anin, ghairu makhluq, shi ba halittacce ba ne. Ina fata ana gane. Abinda malam yake ƙoƙari ya nuna mana, Qur'ani maganar Allah ne. Maganar Allah ko ba halitta ba ne, sifa ne na Allah. Ina fata mun gane. Ko da ana karantawa ko da ana rubutawa, abin da aka yi rubutun da shi halitta ne, inda aka rubutan halitta ne, tawadan da aka yi rubutun da shi halitta ne, amma abin da aka rubuta shi ba halitta ba ne. Ina fata mun gane. Qala Allah ta'ala, Allah ta'ala ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun. Innahu, lallai shi alqur'ani ɗin nan, laqur'an, abin karantawa ne, karim, mai girma, mai daraja, mai karamci. Fi kitab, Allah ta'ala ya kaddara wannan ƙur'anin yana nan a cikin wani littafi an rubuta shi, maknun, littafin da yake tsararre, katangagge, wani abu baya kusa da shi ballantana ya taba ko ya jirkita shi.
Wa qala ta'ala, Allah ta'ala ya ce bal huwa ayatun bayyinatun fi sudurin ladina utul ilma wa ma yajhadu bi ayatina illa adh-dhalimuna. Bal shi Qur'ani ba wani abu ba ne face huwa ayatun, ayoyi ne bayyinatun, bayyanannu ƙarara wanda ke fayyace gaskiya da ƙarya. Kuma Allah ta'ala ya ƙaddara fi sudurin ladina utul ilm, yana cikin ƙirazan waɗanda aka baiwa ilimi. Malamai sun haddace shi. Wa ma yajhadu bi ayatina, babu mai musu ke inkarin ayoyinmu illa zalimuna, su waɗanda suke azzalimai masu ɗaukan hakkin Allah su baiwa wani. Wa qala ta'ala, Allah ya ce utlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbika la mubaddila li kalimatihi. Utlu, karanta, ana gaya wa manzo Allah sama ka karanta ma uhiya ilayka, abin da aka yi wahayin shi zuwa gare ka ko min kitabi rabbik, daga littafin Ubangijinka, la mubaddil, ba wanda ya isa, babu mai canzawa li kalimatihi, ga kalmomin Ubangiji. Wa qala ta'ala, a wani wuri Allah ta'ala ce wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu hatta yasma'a kalam Allah thumma ablighu ma'amana. Allah ya ce wa in ahadun minal mushrikina, idan aka samu wani mutum cikin mushrikai istajaraka, ya nemi makwabtakanka, ya nemi kariyanka, ya nemi tsaronka, Allah ta'ala ce fa ajirhu, kai ko ka amince, ka bashi kariyar, ka bashi haƙƙin makwabtakan, ka tsare shi, amma ka kusa da shi hatta ya sama a kalam Allah, har ya ji maganar Allah. Me maganar Allah? Shine Alƙur'ani. Banda malam yake ƙoƙarin nuna mana Ƙur'anin nan wahayi ne daga Allah, kuma shi Ƙur'anin ba halittacce ba ne kamar yadda Allah ba halittacce ba ne. Ya Allah yake haka yake. Duk yanda zuciyarka ta kai da sawwara maka yanda Allah yake, to Allah ya wuce haka. Ta ya za ka sawwara abin da baka taɓa gani ba, baka taɓa samun labarin ga wanda ya taɓa ganin shi ba? Ina fata mun gane. Ai an kaji ana hararo yanda kaza yake, to wannan makhluq kenan. Shi malam ya ce wa qala Ibn Mas'ud, Abdullahi dan Mas'ud ibn Ummi Abdin, Allah ta'ala shi kara masa yadda, ya ce adimun nadra fil mushaf, ku dawwamar ku nace wa kallo cikin mushafi. Menene mushaf? Wato takaddan da aka rubuta Alqur'ani mai girma. Wan nusus fi dhalik, nassoshi wanda suka zo suna bayani akan Qur'ani cewa daga Allah ne, maganar Allah ne, la tuhsa, ba za su ƙididdigu ba. Saboda haka wa man qala alqur'ana, wanda dai ya ce Qur'ani aw shay'in min alqur'ani, ko wani abu na alqur'ani ya ce makhluqun, halittacce ne, abin halitta ne, fa huwa kafirun, to shi kafiri ne. Kuma kun san wani irin kafirci? Sai ce kufuran akbar, babban kafirci ba ƙarami ba, wanda yukharijuhu min al-islam bil kulliyya, zai fidda mutum daga musulunci gaba ɗaya. Kun ga wannan fitina ta khalqul Qur'an an yi shi tun tale-tale. Wannan mas'alar ita ce kusan a sanadiyyarta Imamu Ahmad bin Hanbal ya sami imama, ake ce mishi Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a. Saboda sai da aka waye gari khalqul Qur'an ya zan yaran gwamnati ne. Wannan shine aqidar gwamnati a wannan lokaci. Tun da shugabanni ana samun miyagu a cikinsu, ko ka bi ko ka ɗanɗana kuɗanka ko kuma a bi maka kai shiru, dole ba ka da yanda za ka yi. Gwamnati sai ta je wannan ita ce tunaninta, wannan shine ƙa'idarta, wannan shine abin da take so malamai su ba da fatawa, kuma ba ku isa ku canza ba.
Har ma saboda takala da san a ci mutuncin mai mutunci, ana karatu a majalisi sai a turo ejen ɗin gwamnati, sai ya zo a gama karatu ya ce ina da tambaya. Kana ba da amsa aka san abin da yake shine ya yaren gwamnati, to ka kaɗe. Wannan yasa ala tilas, ala tilas wasu suka sallama ma abin da gwamnati ke so. Imam Malik akan khalqul Qur'an sai da ta kai mai ya ja bakin shi shiru. Ɗalibai 'yan gaza gani suna kallon malam fa a fito a yi tawaye fa, dole fa a tsaya ma sunna sak. Akwai wata magana da ya ba su, ce to yanzu matsala idan na tsaya na faɗa na kafe aka kashe ni, wa zai karantar da ku? Ko? Imamu Ash-Shafi'i shi dama akwai wato kaifin basirar shi, wato yana da kamar ka ce tsabaragen wayo da sa dabara da hikima. Wa in kana kowa na da irin nashi, amma shi yayi zarra akan wannan fagen. Saboda haka an taba zuwa ana tambayansa a majalisi, me za ka ce dangane da Alƙur'ani? Mai za ka ce Ƙur'ani, me za ka ce game da Alƙur'ani? Sai ce kun ga Attaura ko kun ga Injila, kun ga Zabura, kun ga Ƙur'ani, kun gan su ko? Ce kulluhum khalqun min khalqillah. Ce dukkaninsu halittar Allah ne. Yasa suka tafi abinsu. Ɗalibai aka raba kalla ka ce me ya ce ba ku ga yatsuna na nuna musu ba. Kuka ya ce ba. Sai da ya haka ya ce ko? Ce ai yatsu ya ƙirga. Ya ce kuma kun gansu ko? Ce duk halittar Allah ne, ba halittar Allah ba ne. Kun gane? Kuma kun san wannan wasiyar musulunci ya ba da dama. Imam Ahmad bin Hanbal shi bai fahimci haka ba, bai fahimci wani wasiya a kawai straight forward. Ƙur'ani maganar Allah ne ba halitta ba ne, wanda wannan yasa aka tafi da shi. Sai da ta kai ma a rijiya aka yi mashi tarki. A rijiya aka haka rami, a cikin rijiya aka yi turki aka ɗaure shi. Kusan ai ciwon sanyi ya kama shi. Kusan da yawa daga wannan ya sami imama ake ce masu imama Ahlus sunna wal jama'a. Wannan yasa za ga a tarihinsa yana da tsantseni da ƙyamƙyam, ko sunna ko kafar katako kawai, ba tawili ba mujamala. To ƙarfin imaninsa ya kai haka. Wannan yasa Allah ta'ala ya ƙaddara saboda tsoron Allah shi, ba 'yan adam ba hatta aljanu suna shakkan shi, suna kuma jin tsoron shi. Ai kun tuna bawan Allah da aka zo cewa jinin sun make shi, ko dai ɗaya daga cikin almajiransa ko aka zo ake gaya Imam Ahmad, wane fa ga halin da yake ciki. Sai ɗauki warin takalmin shi, ce ku je a gaya wa jinnin nan na ce ya fita, ko ba haka ba ƙwaƙƙwale shi da wannan takalmin. Raƙi ya je, mutum yana buge, yana abin nan cikin bugun jinnu, yana maganganu, ce kai saurara, Imam Muhammad ya ce mu zo mu gaya maka, ka fita jikin bawan Allah nan ba wurin zaman ka ba ne, in ka ƙi mu ƙwala maka takalman shi.
Ya ce wai ku dakata, Imamu Ahmad ya bi Allah, dole kowa ya bi shi. In ya ce mu bar Iraki, dole za mu batta. To Imamu Ahlus Sunna wal Jama'a ke. Kai ko ta Kano wannan ka kawai sannan sai wanda ka zaɓa, wanda akwai morewa a ciki sunna, wanda babu morewa kai tawili. Yaro ya nemi ya zagi uwar shi, ya ma uwar shi rashin kunya. Ka gaya mana, na kira shi zan mashi faɗa, ya ce malam ba fata son sunna ne. Ce mu duk wanda baya son sunna ba ruwan mu da shi. Kun san sunna? Aure ya jajibo, uwar ta ce ba ta yadda ba. Shi ne mai sunna, tun da ba ta son sunna ba ruwan. Ya taka sunnoni da yawa. Bai ba sunna ba, wajibi ba ya. Allah ya kyauta. Saboda haka wanda duk ya ce Ƙur'ani halittar Allah ne. Ban gane ko? Wannan kafiri ne, kuma malam ya ce kafirin original na gasken wanda yake daidai, bari maka ta Albani, Allah ya masa rahama. Ya ce idan muka ce kafiri muna nufin irin su Fir'auna da Ƙaruna da Hamana. Ya ce da annal Qur'ana kalamullah, domin Qur'ani maganan Allah ne. Ya annal Qur'ana kalamullah minhu ba da, Qur'anin nan daga Allah yake, minhu ba da. Ku lura, kawai da nan yana raddi ne ga aƙidar Mu'tazila. Mu'tazilawa suna kallon da ake cewa Ƙur'ani maganan Allah ne, wai idafatu tashrif ne. Wato jingina Ƙur'anin aka yi da Allah don a nuna martaban Ƙur'anin, amma ba daga Allah yake ba kai tsaye. Wato kamar yadda akan ce masallaci Baitullahi, akan ce naqatullahi, wa qala lahum rasulullahi naqatullahi, a ɗakin Allah zama yake a ciki? Eh? Kaga irin fahimtar ba maguji kenan. Aka ce ka san Allah ya ce ga gida ga gida.
Ɗaki ga gida ga masallaci.
To shi wai kaga ana ce masallaci ɗakin Allah, an jingina ɗakin ga Allah ne don a nuna mahimmancin ɗakin. Haka ne? Kamar yadda can baƙalar Rasulullah naqatullahi, taguwar Allah ba hawa yake ba, ba zama yake a kai ba, ba na ba yake, amma an jingina taguwar ga Allah don a nuna mahimmancin da matsayin taguwar. Ce to haka nan ma aka jingina Qur'ani ga Allah, ba don wai maganan Allah ne yana daga Allah yake kai tsaye ba. Kun fahimci logic din? Wannan maganan kafirci. Shi yasa a nan dan malai raddin wancan sai ce minhu ba da, Qur'anin daga Allah yake. Ina fata mun gani. Wa ilaihi ya'udu, kuma ga Allah zai koma. Da duk a gama wannan Qur'anin da ke hannunmu, Allah ya fishe mu. Kar Allah ka kai mu wancan lokacin. Za a yi lokacin da babu mai karanta shi. Duk yadda kake ganin ana kaman bonanzan alarammomin nan, yanzu Alaramma anguwan nan ba za ka iya kawo adadinsu ba da garaje. Wanda ma ka sanin, wanda suka bayyana cewa an san alarammomi ne, banda alarammomin ɓoye. Yanzu maganan nan da muke, kaga nan muna karatun tauhidi ne, wasu can ga su can, yanzu kana zuwa Ataka sai ga suna takaran Qur'ani. In ka je can sai ko ba gane ba? To za a wayi gari lokacin da Qur'anin babu mai karanta shi. Kusan ciwon tashin kiyama, haka annabi ya ce.
Ba wai ma Qur'anin ba, mai faɗin Allahu Allahu ba Allah ba kenan? To za a lokacin da ba mai faɗa. Ina gare duk son ka da rayuwa ba kai burin ka kai lokacin nan. Duk son ka da rayuwa ba za ka yi burin Allah kai ka wancan lokacin ba. Ai ka san duk kwaɗayin rayuwanka, ko a yanzu aka ce Allah ya sa ka ƙara shekara 1000, ko ka faɗa amin, ka san ba da gaske kake ba. To a haka ma kenan kana tatata. Ko ba haka ba ne ba? A haka dai har yanzu baka kai 100 ba, amma haka kake kullum a tafke.
A kankare.
Ballantana kuma a ce Allah ya mana gudunmu. Saboda haka ma'anan wa ilaihi ya'udu, Allah zai ɗauke kayan shi. Sai a waye gari dama ai mun ce fallan halitta ne, tawada ko halitta ne. Sai a waye gari Allah ta'ala ya ɗauke Ƙur'ana, sai dai ka ga fallan kawai. Ina ba da magana. Eh, sai dai fallan kawai. Dan ya ce inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu, mu muka saukar da alqur'ani shine azzikira, kuma mu ne za mu tsare shi. To daga cikin tsare alqur'ani shine Allah ba zai bari a tozarta shi ba. Yasa duk wanda ya tozarta Qur'ani sai Allah ya tozarta shi. Wannan duniya ba sai an je lahira. Shi yasa ai daga cikin wato matsaloli da muka tsinci kanmu a ƙasar nan, musamman ku lura inda ta'addancin nan yayi yawa, irin su Maiduguri, irin su Zamfara, duk idan ka duba za ka ga wani lokaci yana da wato nasaba, yana da nasaba da tozarta da walakanta Alkur'ani da ake yi. Waɗancan sun haddace Ƙur'ani amma sai tsafi, ko ba gwani ba? Kaga ba a bashi muhallin shi. To tun ana tsafin, tun ana tsafin, to yanzu ba a tsafin ne. An ce mai zamani ko mai laya ne?
Ya kiyaye mai zamani.
Mai laya ko ka kiyaye?
Mai zamani.
Ai ana tsafin. Akwai matsafan da ba sa son abin nan da ake yi, ko ba gwani ba? To su yi tsafin su hana mana. Kowa ya zo birnin Kebbi sai ya tsaya. A Zamfara ba jefa Ƙur'ani a matsayin
Ƙur'anai.
wannan ni da ina jin kaman waiwaiwai ne, sai da kwamishina ya tabbatar mani a Zamfara. Duk waɗannan farfakon tashin kiyama. Shi yasa sai Allah jefo mana musibu. Zahara al-fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aydin nas liyudhiqahum ba'd alladhi amilu la'allahum yarji'un. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Shi Allah in ya tashi jarabawa, wani lokaci wanda ya tono musibar ma yana iya tsira shi a duniya. Hikimar Allah ya bar shi ya tsira a duniya dan yana da gagarumin azaba ne a lahira. Ba ku ga hadisin ifki ba? Allah ya ce wallazi tawalla kibarahu minhum lahu azabun alim. Duk da aka yi kage-kagen Aisha ce kaza, Allah ya zo ya wanke Aisha da ayoyi 18 reras zuwa sama. Ta ce ban taɓa sanin, ban taɓa sa rai, ban taɓa tunani, ban taɓa mafarkin Allah zai saukar da Alkur'ani saboda ni ba. Kawai abin da ne tunani dai, kila a yi nuna manzan Allah a bacci cewa abin da aka gaya a faɗa a kaina ƙarya ne. Sai gashi an saukar da Alkur'ani.
A cikin ayoyin ne Allah ta'ala ce to innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum, waɗanda suka zo da ƙiran ƙaryan nan wasu jama'a ne fa daga cikin ku. La tahsabuhu sharran lakum, kada ku taɓa tunani, kada ku taɓa zaton abin da ya faru sharri ne gare ku, bal huwa khairul lakum, alheri ne, domin a sanadiyyar faruwar hakan kun samu sabbin hukunce-hukuncen da ba ku san su ba. To har daga ƙarke ka ce duk wanda ya yi wannan ƙazafin, li kullum ra'in minhum maktasaba min al-ismi, kowane mutum cikin su yana da abin da ya zarfan ma kansa na zunubi. Saboda haka duk wanda ya yarda da wannan sai da ya kawo gadon bayan shi aka yi mishi haddin ƙazafi, bulala 80. Allah ya ce shi wallazi tawalla kibarahu, wanda ya ɗau ya jibinci nauyin girman abin, ya ƙirƙira, ya kasa, ya tsire, to shi a ƙyale shi, lahu azabun azim, kuma ce shi a bai shi akwai azaba mai girma yaushe? Tashin kiyama. Shi yasa ma wani lokaci sai ga wannan musibar duk da kake gani, asa an yakuna khair,
Insha Allah.
ana fata ya zan alheri. Amma muna cikin damuwa ko? Muna cikin bakin ciki ko? Muna cikin zaman ɗarɗar ko? Wallahi in dai muna da imani ba a banza muke ba. Kankara ne ga laifuffukanmu. Kuma wannan zai ba mu dama mu waiwayi me muke yi, me muka yi don mu tuba mu gyara. Shi yasa da yawa idan Allah ya ɗauko jarabawa ga ta sharri ne, amma manufar Allah ba sharri ba ne kai a kanka. Shi manufar Allah alheri ne gare ka. Ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin ko min qabli an nabra'aha inna zalika likai la ta'asaw wala tafrahu bima ta'malun. Ashahid dai, idan tashin kiyama ya kusa za a rahamu ba za a sa masu karanta Qur'ani ba, Allah ta'ala sai ya ɗauki abin shi, shine wa ilaihi ya'ud. Ina fata mun gane, Qur'ani zai koma ne ga Allah. Ina fata mun gane. Allah ta'ala ya taimake mu. Sai malam ya ce
Kalamuhu sifatu.
Wa kalamuhu, kaga maganar Allah, sifatuhu sifarsa ne, ko ba haka ba ne? Yanzu da jin muryanka sai a ce ga Haruna, saboda muryar sifa ce taka, ko ba gani? Wa man qala shay'in min sifatillahi makhluqun, duk wanda ya ce ga wani abu cikin sifofin Allah ya zan halitta ne, fa huwa kafirun murtad, kafiri ne. In ma da ya dama musulmi ne to ya yarda. Yu'radu alaihi ar-ruju ila al-islam, za a bashi dama a ce malan ka tuba ka dawo musulunci. Fa in raja'a, in ya dawo shikenan, wa illa in ya gidawa qutila, sai a kashe shi kuma kufran, haddi na kafirci. Laisa lahu shay'un min ahkamil muslimina, ba shi da wani abu na hukunce hukuncen musulmi. Ba za a yi mishi wanka ba irin yadda ake musulmi, ba za a yi masa likafani ba irin yadda ake musulmi, ba za a yi masa sallah ba, ba za a kai shi makabartan musulmi ba. Dan karya mutane rami wari kawai sai a haƙa rami. Ina fata mun gane. Sai Allah ya kare. Mas'ala na 84, sifatu.